Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran 'yan kasuwa masu gudanar siye da siyarwa na shanu da raguna da maraƙuma. Inda a daidai wannan lokaci muka yi tattaki domin ganin irin yadda suke gudanar da harkokin kasuwancin nasu. A yau wannan rana muna bayan Trade Fair domin tattaunawa da wani mashahuri dabbobi a nan jihar Kano. Inda a yanzu masu kallo da sauraro zai muku bayani daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunanka daga
Kana magana da Balaraba Sani Uwaji.
Na'am.
Ya kasai wanda aka fi sani da Bola.
Na'am.
Nan bayan Trade Fair, kasuwar 'yan dabbobi.
Na'am.
Masha Allah, muna maraba da zuwan.
Na'am. Yau ga ka a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji yaya yanayin harkar gudanar da kasuwancin wannan sayar da dabbobi a wannan kasuwa.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu masa godiya.
Na'am.
Shi ya ba mu iko da dama muka wayi gari a cikin wannan lokaci. Kuma muke gudanar da harkar kasuwancin mu cikin walwala da nishaɗi, kuma mutane alhamdulillah suna zuwa suna siya. Sai dai gaskiya akwai bambanci da aka samu tsakanin wannan shekarar da waccan shekarar.
To menene bambancin?
Bambancin shine waccan shekarar gaskiya akwai ɗan afuwa da aka samu akan wannan shekarar.
Na'am.
Wannan shekarar na farko kayan abinci ya yi tsada. Bayan kayan abinci ya yi tsada, dabbobin ma sun yi tsada. Saboda yanzu magana da nake gaya maka, raguna sun fi manyan shanu tsada.
Na'am.
Sannan kuma ƙaramar saniya ko ƙaramin sa ya fi babban sa tsada.
Na'am.
Gami da abubuwan da suke faruwa, kamar yadda na gaya ma, dusa waccan shekarar nawa muke siyan ta? Ko 10,000 bata kai ba, amma yanzu naira 24,500 muke siyan ta.
To me kuke ganin ya jawo wannan tsadar kayan abinci?
Magana ta Allah akwai sakaci na gwamnati.
Na'am.
Gwamnati ba wani tallafi mu da take ba mu.
To wane shawara za ku bata domin su ma su dakatar da duk wani abubuwa, a ringa gudanar da abin da ya dace ga mabukata kuma na ƙasa marasa ƙarfi da kuma irin ku 'yan kasuwa wanda suke gudanar da harkokinsu na kasuwanci?
Gaskiya ne, gwamnati abin da ya kamata a ce ta yi shine duk abin da za ta yi na taimako, za ta taimaka wa masu ƙananan kasuwanci, ta dinga daga 'yan ƙananan 'yan kasuwa zuwa gwamnati. Ba wai a ce wa za a dinga bin doro doro daga wannan sai wannan ba. Wallahi ba ƙaramar cutar da mu ake ba.
Kuna nufin in an yi irin wannan abun baya zuwa inda ya dace?
Baya zuwa inda ya dace, magana ta Allah kenan.
Na'am.
Zalunci ake yi. Sannan kamar yadda na gaya ma ɗazu, dusa ma kaɗai yadda take fitowa a kamfani har gobe haka take. Amma mu idan za mu siya a gurin 'yan kasuwa, abin da suke siyar mana 24,500, haka suke siyar mana. To kaga kuma abubuwan kaga ruɓanya yayi, maimakon a ce an samu ragi ko kuma abin ya ragu, to mu ƙaruwa ya ƙara, ya ƙara hauhawa.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji to ya yanayin farashin waɗannan kayayyaki naku, duba da yadda kake magana.
Yau wato kamar duba da maganar da muke da kai ɗazu, waccan shekarar da ta wuce idan sanda za ka siya naira 500,000 ko 600 da wani abu, a wannan karan ya kai kusan naira miliyan 1,200,000 da wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duba da yanayin yadda kasuwa ta canja da kuma yanayin abubuwan kayan abincin yadda suka yi tsada.
Na'am.
To daman da gwamnati tana shiga irin waɗannan lamuran, to da mu masu siyarwar da masu siyan kowa zai samu sassauci ta ɓangaren yadda zai samu ya gudanar da kasuwancinsa, mai siya ya ji daɗi, mai siyarwa ma ya ji daɗi.
Na'am.
To amma gwamnati ta yi buris da mu, ta yi watsi da mu, duba da kuma
To ba kwa zuwa kuna kai koke ne?
To ai idan mun kai koken ma, wanda za ka kai wa koken kullum sai a ce Akwai 'yan siyasa wanda muke tare da su.
Kamar ina kuke zuwa kai koken? Na'am.
Kuma kasuwan nan da kake gani mun fi shekara 40 a nan gurin.
To ai na ga duk kasuwan ma matasa ce, kuma ita gwamnati ba abin da take buƙata idan ba matasa ba.
Wallahi in gaya ma duk abin da ya faru kuma mu ana neman gudunmawar mu ta hanyar siyasa, kuma muna bayarwa 100%.
Kun kai shekara nawa kuna gudanar da kasuwanci a cikin wannan?
Mun kai shekara 40 dan
Kuma duk a shekara 40 ɗin da kake faɗa, akalla ba a ƙasar ba kana faɗa tun baka da wayo kenan.
Tun ban da tun muna sai da ruwa kwandala kwandala da ake ba dabbobi a nan gun muke.
To kuma To kuma gashi har ila yau babu wani tallafi da wata gwamnati tun da aka ƙirƙiri kasuwan nan.
Wallahi babu wani tallafi da muka taɓa samu.
Na'am, to me kiran ka ga wannan gwamnatin?
To mu kiran mu ga gwamnati ta ba mu goyon baya, ta ba mu gudunmawa.
Kamar ta wani ɓangare?
Ta ɓangaren yadda za ta taimaka wa masu ƙananan jari su samu su taimaka. Wannan harkar tamu da muke yi akwai wanda idan
To ku yanzu in kun samu tallafin daga hannunsu, ta yaya za ku gudanar da taimakawa masu ƙaramin ƙarfin ana?
Za mu gudanar da shi ne ta hanyar yadda ya kamata. Muna da manya, muna da shugabanni, muna da kuma dattijai.
Na'am. Na'am.
Duk abin da za mu yi a rubuce za mu yi shi. Yadda tsari ya zo da shi haka za mu yi. Wanda yake da wasa ma ba za a kula shi ba.
Na'am.
Wanda yake da serious akan kasuwancinsa shi za a bawa, ya san yadda zai juya wannan kuɗin daga naira 100 ya koma naira 1000.
Na'am.
Amma gwamnati duk ta yi buris da wannan, kuma gwamnati da za ta samu masu kishi.
Za su wanda suke da kishin al'umma, suke da kishin akan kasuwancin mu ya samu ya ci gaba. Wallahi da abun ya wuce tunanin yadda ake tunani. Wallahi.
Na'am. To yanzu kamar farashin shanunku a nan da raguna suna kaiwa kamar nawa, duba da akwai masu ƙananan ƙarfi?
Gaskiya akwai masu ƙananan ƙarfi. Farashin mu yadda yake kamawa na sa 2,700,000, 800, 2 miliyan, 1,800,000, 1,300,000, 1,200,000, 900, miliyan 1 da wani abu. Duk akwai su.
To na ga wani sa kamar zai fashi, shi kuma kamar zai kai nawa kenan?
Shi kuɗin sa akalla ba a ƙasar ba zai kai kamar naira 1,600,000 Duk girman nan.
Duk girman nan nasa? To ya kuma ɗan miliyan 2.700 wanda kake faɗa ya yana?
Dan wannan Wanda ya bi ka ya tuso ka ɗin nan lokacin da muke To ya tusa wayancan bayan Allah.
Ai bai ba ni ya tuso ba, su ya tusa.
To wannan kaga miliyan 2 ne da dubu ɗari Duk girman nan nasa.
Na'am, duk girman nan nasa. To masha Allah.
Sannan raguna ma da kake gani, akwai hannun miliyan 1, akwai na 800, akwai na dubu ɗari.
Duk da na ji wani rago naira miliyan 15 a wata kasuwa.
To mu kuma kaga namu nan yana da sassauci. Mu in mun kawo kayan nan ma, wasu suna zuwa su sara su je su kasa don su samu wani abu.
Ikon Allah, saboda sauƙi.
ba ma tsawala. Eh, kaga a lungu muke. Amma Allah yana kawo mana masu siya.
A'a, to ai nan ba lungu bane, Trade Fair fa aka ce. Duk Kano, duk Najeriya ina ne bai san Trade Fair
Trade Fair ne, ai Ba wanda bai sani ba, amma wasu suna kallon mu ai a lungu muke. Shine lissafi.
A'a, ba lungu bane, ai bai zama lungu ba.
Haka suke tunani.
Ku kun san a ina kuke ai.
Mu mun san a ina muke. Kuma sannan kasuwancinka da sassaucinka shi yake kai kasuwancinka inda baka tunani.
Kwarai kuwa. To menene kiranka ga gwamnatin jihar Kano a daidai wannan lokaci?
Gaskiya ni ina kiran gwamnatin jihar Kano da muna roƙonta da ta ba mu gudunmawa da goyon baya, saboda gurin nan ya kamata ma a ce gwamnati ta mallaka mana shi, ya zama namu, domin mu samu mu dinga gudanar da kasuwancinmu cikin kwanciyar hankali. Duba da yadda a baya wasu sun zo suna dan tayar mana da hankali, su ce wai za su tashe mu gurin, za su siya ko an ba su allocation.
To daga ina kun ga takarda?
Amma muna roƙon Mu ba mu ga takarda ba, amma muna roƙon Abba Gida Gida, Abba adalci ne, gwamna ne, da ya taimaka ya bamu gurin nan ya zama cewa gurinmu ne na kasuwanci na dindindin.
Duk da duba da kun jirga kun jima a wannan wuri
Yawwa, mun jima a gurin nan tun muna zuwa mu tsinci gawa.
Kaga dai ko haya ake yi, ya kamata a ce an saurare ku. Abin da kuke nufi kenan.
Haka muke nufi.
To masha Allah. To wannan shine saƙon ku gare shi.
Shine saƙon mutum daga gurin nan tun muna zuwa a tsinci gawa a yi waye, muna gyara guri mu cire ciyawa, haka fa muke
To yanzu duba da yadda ka faɗa a wa'annan shanu da raguna na wannan guri, ko akwai wata namba waya da zaka iya bayarwa yanda masu kallon mu da sauraro suke jin bayanin da kake, inda za su iya tuntuɓar ka ko da ba a gane kwatancen inda kuka yi ba?
Insha Allah Rabi za mu iya Akwai namba ta farko 080 66 92 81 42.
To menene?
Akwai kuma 080 58 14 14 55, 080 58 14 14 55, 080 66 92 81 42.